Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma yake zuwa muku a yau safiyar Laraba kuma kai tsaye. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda muka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. To barkanmu da dawa, ko in ce sannunku da zuwa. Dan ni
To lallai sai dai a ce sannunku da zuwa.
Dan ni tun ɗazu na kenan.
To wato Fatima, haɗari aka yi akan hanya ta yau.
Haka ne.
Sai ya zama hanyar ta cike da hanyar zuwa da ta komawa, gaba ɗaya sai kawai al'amarin ya tsaya cak baki ɗaya.
Ai haka wani sa'in abin yake.
To masha Allah, Allah ya sa ke ki riga kin iso.
Eh, haka ne. To ai dama amfanin biyu kenan.
Haka ne.
Babu ɗaya sai ɗaya yayi.
Ta san wata hanya da baka sani ba.
To watakila. To jama'a, daidai wannan lokaci mun shigo kusan lokaci guda da bakon namu na yau, wato Comrade Imrana Wada Nas, wanda a yau shine bakon namu na musamman wadda zai taya mu sharhin waɗannan labarai waɗanda abokiyar aiki Fatima ta riga ta karanto su tun da farko, watakila da ma dai waɗansu ƙari daga ciki idan lokaci ya bamu dama. Comrade, barka da shigowa.
Allah Umaru da Hajiya Fatima.
To madalla, yau na ga turai turai ka koma.
Ai nakan yi haka.
To.
Nakan bacci a rasa yadda.
To.
Kuma sau da yawa zaka iske haka yana da dalili.
Eh, haka.
Saka ji na fara ihu akan maganar NEPA.
Lalle kuwa sosai. To okay, to kafin mu je ga maganar NEPA din, Wutar lantarki, bari mu duba wannan wato takaddama da ake ta yi dai akan dai wannan babban taro da ma shugabancin ita jam'iyya mai mulki ta APC, inda aka ce dai wato mutane ko magoya bayan wato Mai Mala Buni fa sun dira bakin daga a daidai lokacin da ake gab da wato fara sayar da fom na 'yan takara, wanda aka yi ta kokawa cewa a jiya har zuwa jiya ba a fara sayar da waɗannan fom ɗin ba.
Wutar lantarki.
To amma fom ɗin ya zo wa mutane da mamaki bayan daƙishe wancan juyin mulkin da ake jin waɗansu sun kitsa da aka samu nasarar wato murƙushe shi, yanzu kuma sai wani sabon takaddama ta taso wadda ake ganin an ajiye wato waɗannan kuɗaɗen farashin fom ɗin da ya wuce kima, inda shi shugaban jam'iyya zai sayi fom ɗinsa akan miliyan 20, sakataren jam'iyya akan miliyan 10, sa'annan duk ragowar kuma waɗanda za su yi takara duk miliyan 5-5 ne. Kowace irin takara za ka yi a matakin ƙasa miliyan 5 ne. Yaya za ka gwama mana waɗannan wato matsaloli guda biyu wanda kawo yanzu yawa yawan 'yan takara suna korafi tare da tofa albarkacin bakin su akai?
To ka san ai ita daɗina da gobe saurin zuwa.
Eh, gaskiya ne.
Yanzu mutane da yawa da suka yi haƙuri daga 2015 zuwa yanzu, ai suna ji suna ganin abubuwan da suke faruwa. Na farko, jam'iyyar APC duk ihun da ta yi, duk sababin da ta yi, duk kwaratsin da ta yi akan maganar jam'iyyar PDP daga 1999 zuwa 2015 da ta samu mulkin nan, ai tana magana ne akan corruption, cin hanci, rashawa, tsadar rayuwa, rashin tsaro, rashin kaza, rashin kaza, rashin kaza, rashin Abin ta yaƙi da su kenan.
abin da ta yi yaƙi da su.
Kuma shi ta gaya ma talakawan ƙasar nan. Kuma da irin waɗannan abubuwan talakawan ƙasar nan suka kalli alamar cewa ya kamata a kawo da jam'iyyar PDP a kawo jam'iyyar APC saboda ta faɗa da waɗannan abubuwan da ta lissafa.
Sai aka zo aka waye gari yau babu ɗaya daga cikin abubuwan da aka lissafa.
To za a ce ba ko ɗaya ko?
Babu, babu.
To bismillah.
Ai in ka kula, lokacin da Malam Umaru ya zo, ai shi ya yi ƙoƙari akan wasu abubuwan na ya daidaita su, sai Allah ya jarabci Najeriya da kuma 'yan Najeriya da rashin lafiyar Malam Umaru. Mutuwar Malam Umaru jarabawa ce ga Najeriya da kuma 'yan Najeriya. Da Allah ya ma Umaru tsawancin kwana, da labarin duk ba irin wannan ba ne, saboda shi da gaske yake, kuma abin da Umaru ke gaya maka shi ke cikin zukatan shi. Amma 'yan siyasa da yawa, abin da suke gaya maka a baki ba su ke cikin zukatan.
Eh, amma shi shugaba Muhammadu Buhari shi ma ana kusan kwatanta shi da haka.
Ai gara ka ce kwatantawa, dan na ka sani shi.
To zai yi.
Yawa, a ba zai yi ba, na fi ka sani shi.
Saboda
kai in ya ganka kila sai dai saboda maganar rediyo, kila na kallon ka a talabijin da sauran gurare. Ni ko ya san ni, ya san iyaye na, ya san daga yan ya san wane ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Ina fata ka gamsu. To da haka abin da yasa nake tabbatar maka da wannan, in ka kalli maganar cin hanci da rashawa da abubuwan da aka dinga faɗa da su, da gaske abin da ke cikin zukata shi ke cikin bakuna da ake fidda, ina tabbatar maka da an murƙushe wannan abin tas. Yau abin kunya, abin al'ajabi, abin mamaki, a ce jam'iyyar APC, jam'iyyar da ke da gwamnati, jam'iyyar mai girma Janar Muhammadu Buhari a matsayin shugaban kasa, kuma a jam'iyyar shi a ce ita ke sayar da fam naira miliyan 20. Naira miliyan 20, kaga kai tsaye an ce sai wanda ke da kuɗi, ko sai wanda ya sata, ko sai wanda ke da uwa a murhu shi kawai zai iya sayi. Ai in ka'idoji za a sa, akwai da ake sa ka'ida a ce criteria kaza, criteria kaza su ne na masu neman abu kaza, amma abu kaza da abu kaza sai kaza, abu kaza da abu kaza sai kaza. Ba a tsuga ga kuɗi ba dan wai ana so a hana wasu sayi, dan ana so a gawa zai iya sayi. Shi an zo an yi maganar fom ɗin shi na takarar shugaban ƙasa, ƙarshe talakawan ƙasar nan suka ce za su yi mashi, in baka manta ba.
Eh, haka aka yi.
To da haka me zai sa a ce wai ai kamata a ce shi fom na maganar takarar ciyaman shine aka sa naira miliyan 5, sauran abubuwan da su biyo ƙasa.
So su yi ƙasa.
Hajiya Fatima, in ana so a nuna mutane cewa lalle ana hada da rashawa, lalle ana hada da cin hanci. Amma a ce jam'iyyar da ke mulki, kuma jam'iyyar mai girma Janar Muhammadu Buhari, ita za ta sai da fom na ɗan takarar ciyaman kawai naira miliyan 20, ba tunani a ciki, ba lissafi a ciki, kuma a ɗora abin kan ma'auni wanda talaka zai iya fahimtar ana haɗa da cin hancin nan ba. Wannan shine gaskiya.
To kamar dai abin da za mu iya fahimta shine watakila an yi haka ne don a hana waɗansu takara.
Ai na gaya maka, in hana za akwai hanyar da za a hana.
To wace hanya ce?
Yauwa, yanzu mutumin da zai zo nan ya ce zai zanna ya wani program a gidan nan ba da yadda gidan nan ko da amincewa ko gayyata gidan nan zai zo ba, haka nan kawai sai ya haɗo ya ja wuri ya zanna, ya gyara wancan kyamara, ya gyara wancan kyamara, ya ce a Umar, Fatima, ku zo mu hira da ku.
Ba zai
Ba zai yi ba. Ai in aka ce yasa kullum nake ga mutane jam'iyyar APC ba jam'iyya ba ce, wani wuri ne kawai inda mutane suka taru suka haɗu suke abin da suka ga dama, don abin da aka ga dama kawai ake. Ai zaka iske tun waccan jamhuriya ta farko, zaka iske duk inda za a yi maganar jam'iyya da ƙarshe zaka yi an ce party, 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 party. In ka kalli PRP, People Redemption Party. In ka kalli wane ne ANPP, ƙarshe aka ce party. In ka kalli GNPP, duk abin da gani party. Amma su suka ce Congress, Progressive Congress. Ka fahimta? So abubuwa mu masana irin wayannan abubuwan, mu mun san abin da yasa suka kauce ma magana jam'iyya, domin in aka ce za a yi magana jam'iyya, to jam'iyya tana da tsarika wanda in ka duba kundin tsarin mulki na jam'iyya, akwai abin da yake daidai, akwai wanda ba daidai ba, akwai wanda zai yi, akwai wanda ba.
A wannan ka gazgata kirarin da waɗansu 'yan adawa ke yi na cewa ba jam'iyya ba ce, ƙungiya.
Da gaske ba jam'iyya ba ce, ni ma na faɗi. Sannan kafin a yi wannan daga wannan zaɓen, ai na so uku ina cewa maganar zaɓe da aka ce za a yi ba za a yi ba. Na yi taron 'yan jarida a nan garin, na ce zaɓen da aka ce za a yi na 26 ga wata ba za a yi ba. Aka yi ta ihu, kuma ba a yi ba. To yanzu ga wannan kuma an ƙara dawowa ka ƙarshe sai ma abin ya bige ga nema aka yi a jiyo mulki. So kuma in za a yi jiyo mulkin kuma ai sai a yi shi yadda yake da tsari yadda ya kamata. Duk abubuwa ne a cikin jam'iyya ana yi, amma shi sa ke ce maka kowace irin jam'iyya inda za ka yi jam'iyya, za ka iske da BOT, wannan Board of Trustees din, su ne suke da wuka da nama. Shi a matsayin ciyaman da sauran exco nashi, ai suna da hurumi da kuma dama da suke da ita. Amma in suka nemi su kauce da haka, su kuma BOT za su zanna su dawo da su cikin hayyacinsu, su ce musu ga yadda za a yi, ga yadda.
Eh, to a ganin ka me yasa ita jam'iyyar bata yi wannan?
Ai saboda ba jam'iyya ba ce, kuma saboda ana so a riƙa yin karan tsaye, ana so a riƙa yin yadda ake so, ana so a riƙa yin yadda aka ga dama.
Me yasa da ka'ida ta Najeriya ta zo sai ta ce ku zo a yi tsari guda uku na magana ƙananan hukumi, aka ce a three tiers of government. Muna da ƙaramar hukuma, muna da jiha, muna da tarayya. Kaga duk inda ƙaramar hukuma za ta kauce, jiha za ta yi mata faɗa. Duk inda jiha za ta kauce, tarayya za ta yi mata faɗa. Haka kuma da aka zo kuma wajen three arms of government, nan ma aka zo kowanne murhu ne aka yi, kuma kowa zaman kanshi yake, da fadar shugaban ƙasa, da majalisa, da ita kanta shari'a. Dama ai an san cewa tsakanin fadar shugaban ƙasa da shari'a dole a riƙa faɗa. To ita kuma shari'a ita za ta karanta kundin tsarin mulki na ƙasa, ga abin da doka ta ce, ga abin da tsari ya ce, ga abin da ka'ida ta ce. To amma su sai suka yaƙi yarda su yi wancan abin.
Yanzu me ake zato zai faru a wannan babban taro na ƙasa da
In ma za a yi?
A shi ɗin
Har yanzu kana da shakku a
Ni har yanzu da shakku.
Watakila saboda dokar kotu da ta ce kar a yi.
Shi ne ce maka ai ma za a yin, ai ni abin da nake kallo, kila har sai an kai ƙarshen lokacin da za a ce za a yi primaries, ko su sa shi a rana guda, ko kuma sa shi yau in suka gama zaɓen su na ƙarshe, ma'ana suka cusa waɗanda suke so su cusa, gobe su zo kuma su ce kuma sun yi primaries nasu, jibi kuma a ce an shiga zaɓe na ƙasa gabaki ɗaya. Mutane za su sha mamaki. Ai abu wanda ke da tsari, ita jam'iyyar PDP da take da tsari da ta ɗauko matakai ba ga sha ta yi nata hamma an gama an manta mata.
Eh to ba za a yi saurin yabon wato dan kuturu ba, aka ce har sai ya kai. Muna da labarin takaddamar su gashi nan a wato jaridar The Nation. Ban sani ba ko Fatima kin karanto labarin takaddamar PDP.
na Eh to da yake
su din ma kamar honorable ba su sha ba kamar yadda kake faɗa, dan ga rigingimu nan
Ai in aka ce maka Jam'iyya, babu inda zaka ce a jam'iyya babu rigima.
da suka taso. To.
Dalili kuwa, ai in ka duba tsarin gabaki ɗaya, ai magana ce ta ko da APC da PDP, har ma nan gidan ma da ake magana ce ta interest.
Haka ne.
Ta ra'ayi. Shi yasa kake ganin a siyasa zaka iske baka da dawwammamen maki, baka da dawwammamen masoyi.
Haka ne.
Ka fahimta? Amma shi wannan ra'ayin yana nan, shine dawwamamme kullum. Menene bukatarka? Menene kake so ka yi? Me kake so ka cimma? In ka je can, me kake so ka yi? Da haka dole ne ai a samu. Yanzu ai zaɓuka ke tasowa. Sannan labarin da nake baka ka saurare shi kuma shi zai biyo baya. Ai ita waccan jam'iyyar ta APC ai bomb time ne, wata irin transformer ce wadda lodi ya mata yawa. Da haka daga inda ta fashe, ai da yawan su za su tafi ƙananan jam'iyyu, masu hankali kuma wanda suke da buƙatar kuma a ci gaba domin a kare APC za su tafi jam'iyyar adawa. To in suka je jam'iyyar adawa, su kuma ai za su zo da ɗan abin da suke da shi na kuɗi, da na wa'ancan tsohin kujeri nasu, da na damar da suke da ita, da na al'ummar su. To daga ne za ka iske jam'iyyar PDP kuma wanda ya waye gari ya shekara 2 ko 3 yana ta fama, yana ta hidima, yana ta bi a hankali, rana guda ana so a kau da shi a kawo wanda ke da ƙarfi ake ganin zai iya cin zaɓe. Ka ji hoi da lissafin yake, shi sa rikici ba zai ƙare ba.
To Allah ya kyauta. To mu koma zuwa ga wato shi wannan matsalar wutar lantarki da ake cewa har yanzu dai abin ya sake munana, inda aka samu wato sifiri sifiri ake ci gaba da samu a duka tashoshin wato wutar lantarki, wanda su hukumomi sun bayyana dalilin faruwa haka, amma yayin da waɗansu masana ke ganin cewa dai zunzurutun sakaci ne ya haddasa wannan.
Gaskiya na da sakaci ne, saboda ai a tsarurrukan yadda suke, komi da ka sani tanaji ake mashi. Wannan hira da muka yi an riga an tsara ta, yau 9 ga watan kaza, misalin ƙarfe kaza za a zo, kuma za a yi hira zuwa lokaci kaza. Yanzu in lokacin mu ya ƙare ba za a tsaye da mu ba, a kawo kuma wannan da aka yi, kaga an riga an tsira. In buɗe muku gabaki ɗaya, Allah subhanahu wata'ala yana da timetable. To in ko Allah ya timetable, ba wanda ba zai timetable ba. Allah subhanahu wata'ala yana da tsari. Tunda ko Allah ya tsari, ba wanda ba zai tsari ba. Ka halicci tsari na Allah ta yadda aka yi ma ya halicci mutum. Nace inda aka yi jima'i da mata da miji, ka fahimta, wannan shi mani in ya shiga wajen kusan miliyan kaza yake shiga, amma sai a waye gari ɗaya kawai ke rayuwa. Sai ko ga biyu an samu yan biyu kenan, ko uku ga an samu uku ko huɗu, iyaka adadin namba ɗin da ya shiga a cikin miliyoyi da yawa. Sannan in ya tashi na farko zai kwana 40 a matsayin mani, ya tashi daga mani ya koma jini ya kwana 40, ya tashi daga jini ya koma tsoka ya kwana 40, har a hura mashi rai, har ya gama wannan, har ya fito, har ai kaza.
Akan tsarin dai wannan.
Akan tsari ne na Allah. To zaka ita wannan gwamnatin da ta tsara abin yadda ya kamata a yi, da ba haka ba. Ai an zo ana tun ta zo ta anshi matsala ta magana mai, Maganan man nan an waye gari cewa ai akwai mutanen da ake ma alfarma, akwai mutanen da ake sa ma menene, ake kaza, ake kaza. Aka zo aka ce ai duk waɗannan ba a san shi ba. Ko?
To kana komawa baya can tun lokacin da aka sai da ita hukumar wutar lantarkin koko.
Amma ai an ce ba sun ce ba sai da ba. Ai na gaya muku ba tsari cewa aka yi ba a sai da ba. A 2019 da abin da aka rusa Atiku kenan. Saboda Atiku a cikin kamfen ɗin shi ya ce maimakon a dinga kwama da maganar wuta, wasu suna sha ba su biya, wasu suna sha suna biya, ana samun matsala, za a saida ma 'yan kasuwa su tattali abin su. In ta koma hannun 'yan kasuwa, ai 'yan kasuwa za su koma cewa kamar yadda aka fara yin wannan prepaid meter ko abin da ka sha abin da ka siya, in ka sa kuɗi a baka wuta, in baka sa kuɗi ba za a baka wuta ba. A haka ya faɗi. Kaga an yadda ƙwallon mangwaro an huta da kuda. Da gwamnatin mai girma Buhari ya zo sai ya ce a shi ba zai saida ba, abinda ma zai yi zai ƙara gina wasu, sannan kuma waɗanda muke da su za a gyara. To a labarin yau ba a gyara waɗanda muke da su balle ma a yi magana gina wasu. So kaga an dinga barin abin ya tafi. Sannan ka kalli abin da ya ja ma Sulaimman, tsohon ministan wuta, ai da ya ansa daga hannun ɗan lele, shine Fashola, ɗan lele, da ya ansa da ya je sai ce labarin da ake bada na wurin da abin da aka ce an yi da ba abin da aka yi ƙarya ce, labari ne.
Haka yake.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya ci tun da ya yi wannan kalamin bai ƙara zama lahiya ba har ya bar gidan. Kawai ai na shi yasa na kira shi ɗan lele, saboda ya taɓa ɗan lele. Ai a cikin gidan akwai wanda ba a taɓa
yayi komai ya zauna lafiya.
Yawa. To tun da aka yi wannan yau gashi in ƙarya ake, in ma ba ƙarya yake ba, in sharri yake, can wancan abin da aka ce an yi, an yi, ai kaga ba ai ban. Amma tabbas da an yi, da kuma irin cewa aka yi tana daga megawatt kaza za ta koma kaza za ta koma, ai ɗauka aka yi lissafi daga 2015 za ta koma zuwa da 17 za ta koma kaza, kan shekara biyu, daga 17 zuwa 19 za ta koma kaza, daga in sun dawo za ta koma kaza. Gashi yau ta koma duka bata wuce mega 3,000 ba. Ya za a yi megawatt 3,000 ta ishi 'yan Najeriya? Ba za ta isa ba.
Musamman in aka kwatanta da wasu
ƙasashe da halin da ake ciki. Shi kuma wai in ba irin wutar da sauran abubuwa ba, meye gwamnati take matalakan ƙasar nan? In ka zo kan magana ɗan karatun da ake yi, ba ta shi ma ake ba, yau yara suna gida. In ka zo kan magana hanyoyi, hanyoyin gashi nan ana yin su kusan ina ganin daga Kaduna zuwa Abuja ko zuwa Kano a cikin shekara 8 ina ganin za a gama wannan aikin, ma'ana na tenuwa ɗin su gabaki ɗaya.
To ai ba a fara aikin ne.
Misali da ke maka, ai yana ɗaya daga cikin abin da ake nunawa an yi, kuma muna yabawa tunda muna bin hanya, mu kullum muna kan hanya ko. To amma irin abubuwa, maganar ruwa da ake, maganar wuta da ake, wanda shine talaka zai amfana da shi, an koma kuma ma talakan ma bai ma san da aka yi ba. Maganar tsaro, ka kwantar da hankalinka, kwan lafiya ka tashi lafiya, ba wanda ke kwanciya cikin kwanciyar hankali tare. Nan Abuja ne muke ruguwa mun ɓoye, to an ce matsalar ta zo Yanya, ta zo ina, ta zo ina. So kaga sai dai kawai abin da Allah yi.
To subhanallah.
Allah ya kawo mana ɗauki.
To ban sani ba ka a cikin 'yan mintocin da suka rage, wannan takaddama ta batun takara da ake ta yi dai musamman a jam'iyyar PDP, da ana ƙoƙarin ganin cewa an yi kafar ungulu a kafar menene ga kutun gwila ga shi Atiku Abubakar da Tambuwal da kuma Saraki, waɗanda watakila a yunkurin da ake yi nan ma watakila juyin mulkin za a yi a maida a wato takarar zuwa kudu a ita jam'iyyar PDP, yayin da ita kuma jam'iyyar APC ita ta riga ma ta aje cewa kudun ne za ta yi takara. So a irin wannan takaddama da ake yake gudana, za a iya cewa akwai alamun dai duka jam'iyyun kudu suka yi kenan.
To amma zai yi wahala. Ita jam'iyyar, bari mu ɗauki abin da sauri kuma a gurguje. Ita jam'iyyar APC don ta ɗauki takarar ta kai kudu ba ta yi laifi ba.
Ita APC?
Ita APC. Dalili kuwa shine tun 1999 da aka taho ai ba su taɓa yin mulki ba, sai da muka zo 2015. To daga 15 zuwa yanzu zuwa 23, kaga shekara 8 kenan wadda mai girma Janar Muhammadu Buhari ya yi, kuma ɗan arewa ne. To bisa ga adalci da tsari, tunda haɗaka aka yi sai da aka zo aka gwama, har ma akwai alƙawura da mutane da yawa ba san su ba. Kaga in sun ɗauka sun maida kudu ba su laifi ba, sun ma cika alƙawari kenan bisa ga tsari na adalci. Ita ko jam'iyyar PDP, in ka kalla daga wancan lokacin da aka taho, mai girma Janar Olusegun Obasanjo shi ya fara shekara 8, kaga daga kudu kenan. Kuma an yi wannan ne saboda abin da ya faru zaɓen Abiola, cewa ai an rusa wannan zaɓe da aka yarba suna ta ƙorafi suna ta Yawwa, a lallashe su, bari a maida Zaɓen can kuma aka yi shi ƙasar Yarbawa, kuma aka ɗauko Bayarabe, kuma Bayarabe shekara 8.
Ya kamata a rarrashe su.
Da ya gama shekara 8 ɗin shi, sai kuma aka ce to a dawo da shi arewa. Shi wannan magana ba ta rubutu ba ce, ba constitution ba ne, ba kuma wani abu ne na A'a, ya kamata ne, saboda ana tare.
Ya kamata ne.
To da aka kawo Malam Umar ya ɗauka, da Malam Umar ya ɗauka da sunan cewa ana tunanin Malam Umar shi ma zai shekara 8 kamar da Obasanjo yi, daga nan a ƙara maidawa, sai Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, ya shekara 2. A cikin shekara 8, Mr Jonathan ya yi shekara 6, Malam Umar ya shekara 2. To kaga a kallo da ka'ida, tunda Jonathan shekara 6 ya yi, inda ma hurhudu aka yi, ana iya samun kokwanto.
To bai ma karasa.
To bai ma karasa ba, da haka duka shekara 2 yayi. Sai aka yi ganin cewa to kuma da haka ya kamata a dawo da mulkin nan arewa domin arewa su ɗauka. To su kuma mutanen kudu sai suka zo suke ganin kamar ai ina aka yi musu haka ba a yi musu adalci ba, kamata kawai a ɗauka a kai musu kaza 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 kaza. Ina fata muna tare. To ganin hakan shine jam'iyyar PDP ta ce a'a, in aka ce an yanke wannan hukuncin, mutanen arewa za su yi wani kallo, kuma akwai abu uku da zai faru. Abu na farko, akwai waɗanda suke ganin cewa mai girma Janar Muhammadu Buhari dan shi suke zaɓe, saboda shi suke zaɓe, to da ya gama zaɓe ba za su ƙara zaɓe ba. Akwai wanda suke kallon daga inda aka ɗauki zaɓen nan aka kai kudancin ƙasar nan, to su ba za su yarda da wani mutumin kudu ba, saboda sun san irin azaba da Olusegun Obasanjo ya mutane da kuma irin sakaci da aka samu na mulkin shi Mr. Jonathan, wanda shi ya ba jam'iyyar APC dama har ta samu biyan buƙata saboda sakacin da aka samu. Sannan kuma wasu na ganin kawai akwai wanda su suna nan a matsayin cewa ai su suka fi kowa yawa, kuma ƙasar nan ta rabu kashi uku. In ka ɗauki ɓangaren Yarbawa, su suka ɗauki al'amari na ilimi na zamani. In ka ɗauki ɓangaren Inyamurai, su suka ɗauki al'amari na magana kasuwa. In ka ɗauki arewacin Najeriya, su kuma abin da suka iya kawai mulki suka iya. To da haka ana ganin cewa da haka su Yarbawa sun riƙe nasu, Inyamurai sun riƙe nasu, da haka su mutanen arewa su kamata su riƙe mulkin ƙasar nan. To da haka yan arewa da yawa suna nan suna ganin cewa kamata ya mulki ya tsaya arewa. To su kuma yan jam'iyyar PDP sai suka tsaya suka yi lissafi, suka ce to da a zo a ce an yi samu matsala, in aka ce ba za a kai shi kudu ba, akwai yan PDP da yawa, yan kuma manya ne da kuma gwamnoni, za su gudu za su sai APC. Kaga sun kara ma APC ƙarfi. Sannan kuma in aka waye gari aka ce kuma ba za a kawo shi arewa ba, yan arewa da yawa ba za su yi to su zaɓe ba. To suka ce mafi ala a baje ta, dan kudu yana a nema, dan arewa na a nema, dan ko ina na a nema, wanda duk Allah ya ba cin zaɓe na wajen magana primaries, hidda gwani daga jam'iyya, to shi za a bi. Da haka in aka zo magana hidda gwani, in jam'iyyar PDP ta dan kudu ya ɗauki tiket ɗinta, da haka shi zai takara. In aka zo zaɓen hidda gwani, in ɗan arewa ya ɗauka, da haka shi zai takara. Da haka ita PDP ta buɗe nata, ta ce kowa na iya nema daga kowane ɓangare yake. Kaji inda PDP ta kwana. Ita kuma APC ai suna nan a matsayinsu na cewa takararsu tana kudu. To da haka wannan abin yana da buƙatar mutane su kalla da yawa. In aka waye gari cewa mutane suka kwanta gida suka ƙetowa su zaɓe, to ina gaya maka tabbas za a samu matsala.
Zai koma kuɗin kenan.
Mulkin zai koma kudu, domin ai ita jam'iyyar APC tun ta riga ta kai nata can, da yan ƙuri'u ko yaya suke, da ƙarfin iko take da shi, da ƙarfin arziki da take da shi, da sauran abubuwan da take amfani da su, za ta iya cin zaɓe ko ta wani hali. Amma aka waye gari cewa a arewacin nan aka dawo da wannan al'amarin a matsayin jam'iyyar PDP, to ina tabbatar maka da cewa kafin ƙarfe 2 na rana an kare APC duk wanda suka kawo.
Fatima, akwai abin da za ki kara ko za mu je ga lokacin ma ya kai ko?
Haka ne.
To ina ga sai mu kai
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan. Amma ku ɗan dakace mu, za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Muna fatan dai kuna biye da mu a safiyar yau, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. To barkanmu da dawowa.
Barka dai Fatima. To wanda kuma barkanmu da dawowa. To kafin a fara kira, kamar yadda aka saba kuma kamar yadda kullum muke roƙo cewa idan aka kira a faɗi suna da inda ake kira, sannan kuma a takaita a wato gudumawa, magana ko wata tambaya da za a yi a don bawa wato mutane da dama damar shigowa, saboda muna samun korafe-korafe da yawa wanda kuma ba yadda za mu yi cewa mutane na son shigowa amma waɗansu sukan wato tsawaita, ba su samun damar shiga, kuma har lokacin da aka ɗebar wa shirin ya cika dole mu dakata. Bismillah. To comrade, kafin a fara kira, akwai matun nan na jirgin ƙasa da ya taɓa tsayawa daga Legas zuwa Ibadan a makon da ya wuce, inda aka ce mai ya ƙare masa a dokar daji, an je an nemo mai inda aka bar fasinjoji wato a nan zube a cikin daji ba su san makomarsu ba. To majalisa a jiya ta fara yunkurin bincikar wannan kamfani na China wanda yake wannan jigila, inda ta caje shi da kamar sakaci. An narka makudan kuɗi, an ciwo bashi, kuma matsala ce ko a ce tsari ne da ake ganin zai haifar da wato ta goma shiga sufuri a Najeriya, sai gashi tun ba a je ko ina ba. Wannan korafi ko shi ya kamata a ce an mai da hankali a kansa a majalisa, ko kuwa da yana da tasirin da ya kamata a ce har an bashi muhimmanci kamar yadda suka yi?
Ai ita majalisar ƙasar nan ba kamar wannan ta tara, mu ce Allah shi kyauta. Amma ta takwas ta yi iyaka ƙoƙarin ta tafi, amma ta tara akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce ta yi magana a kansu, zaka iske ba ta yi magana a kansu. Sannan kuma ai kamata ya kai tsaye su kalli menene dalilin da ya sa man nan ya ƙare. Ni na da sakaci ne, ko a mota kake ta aka ce man ka ƙare akwai sakaci, saboda in har ka san abin da kake kana tuka mota, ya za a kai daman kai ƙare?
Gaskiya.
Kuma balle mota haya in ka ɗauko al'umma, ko kuma jirgin haya ka ɗauko al'umma, waɗanda yawancin kuma za ka iske da yawa ma inda ake ma samun sauƙin abin, ai ka iske yawancin masu arzikin ƙasar nan da manyan ƙasar ne suke shiga jirgin, ba talaka ke shiga ba. So ina ganin kila ma inda talakawa ne da kila kullum ma himan shakare. In ba haka ba ai za ka iske ai abin ma ba lissafi a ce wai jirgin man jirgi ya ƙare. To nan gaba ma za ka iske man jirgin sama ma zai ƙare wata rana daga sama a ce jirgi yawan shi ya ƙare ya faɗo. So abubuwa ne wanda ya kamata a ce komi za a daga inda za a tashi an bincike abin da za a bincika, an duba abin da za an tabbatar da komi na kan daidai. Kamar yadda aka hudi, an kashe kuɗaɗe da yawa, kuma yau gashi aikin nan akwai wuraren da aikin ya tsaya. Ina tabbatar ma kama da cewa in ban da yawancin manyan ƙasar nan da masu arziki, sai ka iske janar ɗin soja ya shiga jirgi.
Haka ne.
Sai ka iske babban mutum ya shiga jirgi. To inda talakawa ke shiga jirgin nan, da tunawa an daina labarin jirgin nan.
To kuma ga kiraye-kiraye sun fara shigowa, daga bisani za mu ɗora. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa, dawa muke tare kuma daga ina?
Malam Umar, barka da safiya, kai da abokin aikin ka da bako, barkan ku da safiya.
To, Malam Awal a faɗaɗa, barka da shigo.
Eh, hakika ƙwarai gaskiya ne wannan. Ƙwarai kuwa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
Madalla, barka da shigowa.
Malam Umar, na ji sharhin jaridu, ka yi ƙoƙari, Allah ya saka alheri, Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV naku na Kaftan.
To, amin amin.
Malam Umar, da Allah ya roƙe ka alfarma da Allah, ko Abuja nan da wuta?
Jiya ka yi tambayar da amsar ta ya gagare mu. To, a taƙaice dai Fatima ta riga ta sanar da cewa babu wuta din dai a
A'a, ni dai ka tsaya, tsaya Malam Umar, ka tsaya ka ji.
To, ina zaune ma.
In dai da wuta Saboda ai nan shugaban kasa yake, nan ministoci suke, nan 'yan majalisun tarayya suke, nan sanatoci suke, gwamnoni ma suna ne suna jihohi su, duk nan suke tarewa. Na san ba za a rasa wuta ba, dan Allah ka turo min da shi Zaria, dan ni ba da wuta tun jiya.
Eh to, ai idan ka duba akwai labarin ma da aka wallafa, hatta ita kanta fadar shugaban ƙasar ma janareta suke kunnawa.
Ai labarin ne ai labarin ne ai na san ko ba shi anan, na san ba za a rasa Abuja ba, Fatima.
To, wataƙila kuma zai amsa maka eh.
To ai an ce fadar shugaban ƙasar ma janareta suke kunnawa a faɗaɗa, sai dai in wutar janareta.
A faɗaɗa wannan magana da kai gaskiya ka faɗi. Ni ma abin da ya ja min sa wannan kayan turawan, mai wanki da ne yau sati 3 kenan kayana suna hannun shi bai guga ba, ba wuta.
Bai ma guga ba.
Sannan kuma abin da zai baka mamaki, sai satin da ya wuce na je Kaduna, a inda na sauka kusa da gidan mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai. Sai na ce bari in je in sayo maganin sauro don kada a ɗauke wuta. Sai aka ce a ai Malam Nasiru na nan gida, zaka ba za a ɗauke wuta ba. Haka ta lalace.
To yawa, to wa alaikum salam, muna jinka a gurguje sai ka abin nan tunda
Barin da a gurguje, ni zan kalli maganar tsaro ne.
To, bismillah.
Na ji an ce an kai hari ne a Neja ne ko?
Eh, a Niger ne, har an kashe DPO 'yan sanda.
An kashe, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni maganar da nake shi guda uku ne. Wai Malam Umar, ina tambayan ka kai da Bako da Fatima, wai dan Najeriya ina zai sa kanshi? In dai har DPO bai sha ba, ina ni Awal Abbas Afana daga Zaria, ina babban bakanka, ina ni kai, ina Fatima? Wai dan girman Allah, anya shugaban kasa ya san halin talaka yake ciki a ƙasar nan? Al'amarin nan fa duka kullum gaba yake kare ba bai yin baya. Kullum al'amarin nan na tsaro ƙara lalacewa yake yi. Ba abin da yake raguwa sauƙi sai dai na Allah. Ɗan Najeriya ko ta ko ina ba wuta, ba tsaro, yunwa ya isa mutane. ‘Ya'yan talakawa suna nan a gida suna zaune ba makaranta, amma ‘ya'yan su suna nan a makaranta. Wannan wata irin gwamnati ne tsakani da Allah? Wata irin gwamnati ne wannan? Wata irin gwamnati ne? Anya shugabannin nan sun yi kuma za su haɗu da Allah kuwa? Baitin sun gaya mana cewa in suka zo za mu samu sauƙi, su suka faɗi mana duk abubuwan da yake faruwa a baya, sun gaya mana cewa zaluntar wa ake, ba za mu bar faɗi ba. Da lalacewan bai kai yanzu ba, yanzu ya ninninka. Da Allah ina tambayan Bako dan kishin ka samu na jin daɗin sharhin shi. Wai don Allah don Annabi, me yasa cewa a Najeriya na daga ƙasashen waje irin wayan abubuwan suna faruwa, shugabanni suka yi stepping down su sauka? Wai me yasa Janar Buhari ba zai sauka ba ne ya ce ba zai iya ba? Don Allah, me yasa Janar Buhari? Saboda ya gaza, ba zai iya ba. Don ba zai iya ba, ya sauka wani ya zo. Yau ina tambayan Bako, me yasa mu shugabanninmu ko me ake ba su iya sauka su bar mulkin? Ina tambayan Bako.
To Allah ya kyauta, ya je tambayar ka kuma insha Allah. To madalla, zai amsa wannan tambaya ta.
A faɗaɗa a gurguje, tsakani da Allah, mu yawancin mutanenmu ba wai al'umma ke gaban su ba, amfanin su da biyan buƙata da abin da za su samu shine matsalai. Inda wahalhalun da ke cikin shugabanci, ka gane, sun fi samun da ake yi a cikin shugabanci, da an riƙa samun sauƙi. Amma samun ya ninka wahalhalun 100% da haka sa kake ganin mutane suna shigowa. Domin inda dan al'umma ake, ai akwai wanda ya kamata a ce ya sauka kawai ya ce bai iya ba, amma saboda abin da ake samu ba za a yi ba. Yanzu ba ganin rigima tsakanin jam'iyya ma, Malam Nasiru ya yi mulki amma ya ƙi ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, bismillah, bismillah. Wake magana? Bismillah.
Ai na an tashi lafiya.
Lafiya kalau, da wa muke tare? Bismillah a gurguje.
Ina magana da Maduru Muhammad daga nan jihar Kebbi.
To Malam Manir ko? Barka da shigowa, barka da shigowa.
Lura mana gaskiya na jin daɗin shirye-shiryen ku.
To muna godiya sosai, muna godiya.
Muna godiya.
Amma gaskiya babban bakin ciki na guda, babu wasu 'yan jihar Kebbi da suke yawan kiran ku.
Oho, Allah sarki.
Kuma gaskiya muna fuskantar barazana da yawa a jihar Kebbi, amma babu wani ɗan jihar Kebbi da ke kiran ku.
To Barazana wace iri, kamar wace iri?
To.
Muna jin.
Ina da farko da zai magana, ina da babban bako.
To yana jin ka.
Ina godiya.
Yana amsa.
Sannan ina so kuma yi tambayar babban bako.
A'a, Wato ba kar ka dakata kawai, muna jin.
Ɗauka ba a biya su albashi ba, ko yana da shirin da zai yi musu wata magana?
Suwa?
Ina jin kamar yana da matsala ne, kamar malaman makaranta yake magana ko?
Ai, ka san ASUU ko?
Malaman makaranta kake magana ko?
Yana magana can jihar Kebbi, kamar ba a biyan albashi ba.
Ai, na ma'aikata gaba ɗaya kenan.
Ai, abin da nake so.
To za mu bashi, za ka bashi wannan amsa din. Assalamu alaikum. Bari mu ƙara.
Ai ba mu tabbatar ba ko hakan yake nufi.
To in ba haka ba ne zai ya ƙara bugowa.
Ai, ina da labari.
To assalamu alaikum.
To.
Alaikum salam, na kwana.
Lafiya lau, ya gajiya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinki, muna jinki, bismillah. To ita ma To muna jinki, bismillah, wace ce daga ina?
Ba gajiya. Salamu alaikum.
To ina jin kamar akwai matsalan abin nan ne, ba ta jin mu.
To, za ka iya katsewa.
To comrade, kana maganar ko?
Ai a gurguje, da ta maganar a faɗaɗa, da ta maganar mai maganar Albashi, da duk wani wanda zai magana, abu ɗaya zai iya maganin wannan matsalai.
albashi.
Abin da zai maganin wannan matsalai, demokradiyya ake yi. Idan Allah ya kai mu 2023, da ni da kai da ke da su da kowa da kowa, mu zo mu zaɓi gwamnatin da ta yi mana alheri, mu kori gwamnatin da ta kawo mana sharri, mu zaɓi ɗan takarar da yake tausaya mana, zai taimake mu, mu ƙi zaɓen wanda ba mu yarda da mutuncin shi ko kuma da ingancin shi ba.
Mu canza.
Zaɓe shi zai iya maganin wannan matsalar. Amma wannan maganar rashin tsaro da sauransu, ina tabbatar maka nan da a daina wannan abin sai an canza gwamnati.
To Allah ya kyauta.
Shine gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Maniru Muhammad ne ya kara kira.
To yawa, to bismillah, ɗazu ba mu ji ka ba sosai.
Nake mutum magana abin gan shi babban bako, ko yana da zai wai kare shugaban kasa da ministan tsaro kan ma'aikatan da ba biya albashi ba.
To waɗanne ma'aikata na jihar Kebbi baki ɗaya?
Ɗan kwasta bayanin da aka ɗauka su shekara guda da wata kusan 3 kenan ba biya su ba, amma ko da shi kullum suna aiki.
To su wane kace? Su waye da aka ɗauka aiki? Constable kace, 'yan sanda?
Eh, community police mana, wanda ke ɗaya sanda aiki da shekara guda kenan ba biya su albashi ba.
To na gane, na gane, na gane.
Eh, ko yana da shirin da zai kare ministan tsaro da shugaban kasa kan wata maganar?
To ya kai kimanin watanni nawa ba a biya su ba?
Shekara ɗaya har da wani abu.
Shekara guda da wata 3 yanzu kenan muna nan muna aiki har ba da albashi ba.
To zai yi mana ƙarin haske akan wannan insha Allah.
Eh, sai mana kana haske mu ne.
To.
Daga nan jihar Kebbi.
Eh, amma ba a kare su ba, sai dai kare haske, ba a kare su ba.
To madalla, muna godiya. Lalle ya ce ko zaka kare.
Ya ta jima mutane ya.
Yawa, to madalla, muna godiya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Muna jinka.
Alaikum salam, na kwana, tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Daga ina ake kira?
Ana kira daga jihar Taraba ne, Alkasim Akata.
Alkasim daga Taraba.
Eh, to saƙon da nake son ba da shi a cikin wannan shiri ne, sako ne nake son ba da shi a cikin wannan shiri ne.
Muna jinka, bismillah.
A gaskiya aboki a fada da magana da ya gaskiya ya magana daidai cewa in shugaban kasa Muhammadu Buhari ba zai iya ba ya sauka. Don saboda gaskiya Najeriya tana neman wanda zai mulke ta na gaskiya, zai ba ta abin da take so. To a gaskiya yanzu an jima ana ruwa kasa na shanyewa, mu yanzu mu gada kasa ba.
To yanzu bayan shafe shekara 7 cikin 8.
Ya kamata ce kamar kasa Najeriya ya kamata ce tana da asibitin da shugaban kasa Muhammadu Buhari ko duk wasu manya za su yi musu aiki a ciki, su yi jinya a ciki. Amma ba sai ya tafi London ba, ya je ya yi aiki a can London ba. To ni sabon da ke ganin wannan ba daidai ba ne, ya kamata ce wai kamar kasa Najeriya, Afirka ita ne na ɗaya. Bai kamata ce wannan daga wani koyi wannan abun na faruwa ba. Eh, a gaskiya wannan abun ba daidai ba ne, abun da yake ake abun da yake faruwa a Najeriya. To da mu ne saƙon da.
Ke son ba da shi kenan. Ina gaida abokin aiki.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To sai anjima.
To madalla. Comrade, za ka yi sharhi kila akan wannan batun. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Bilyaminu, bismillah.
Malam Umar, barka da.
Barka dai, ya Adamawa?
Alhamdulillah. Da kai da Fatima, ina muku barka da asuba.
To muna amsawa, muna amsawa.
Da kuma rana wada. Barkan shi da zuwa.
To madalla, madalla, yana jinka.
Masha Allah, masha Allah. Malam Umar, ya fama da wuta a rashin wutar lantarki?
To gashi an ce fada shugaban kasa ma, in je Fatima, amma ni dai ba da.
Eh to labari ne zan mai tacce mana sun rawaito. Janareta ake kunnawa.
Ya wuce ga talaka, ya kai ga manya.
Haka ne.
To gashi nan dai jami'an tsaro ba abun, to yanzu sai su yi takasansa. Don talaka kan dama mun daɗe muna kuka akan cewa babu tsaro. To yanzu kuma abun ya koma ga jami'an tsaro. Jami'an tsaro. To sai dai muna fatan Allah ya kawo da sarki da mun daɗe muna cewa wa Najeriya nan babu tsaro.
Haka ne gaskiya.
To ana gani kaman cewa hamayya ne ko kuma adawa ne muke yi da gwamnatin Buhari. Kuma gwamnatin Buhari nan mu muka zaɓe ta. Babu hamayya, gaskiya ce muke faɗa.
To.
Eh, gashi nan jami'an tsaro an kashe DPO guda. Sannan kuma gashi nan na gani a Katsina a kan an yi nasara an kwato shanaye da sauransu, na gawaki a mota da wannan da sauransu ne. Wanda AC Gambo, wannan Gambo Isa ba yake bayani cewa gashi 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 da sauransu, wanda da gani a news kenan ba. To yanzu jami'an tsaro sai su yi takasansa, in kuma abun ya wuce ga jami'an tsaro, to manyan sai su ba ko su bar kasan mu a kashe mu su dawo, ko kuma
To Allah ya
su san yadda za su yi.
To Allah ya kyauta. Eh, Allah ya mana mafita kan wannan.
Amin.
To Malam Usman, muna godiya ƙwarai da gaske.
zaman lafiya. Kasa kan babu tsaro, kasa kan babu tsaro.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Muna godiya. Muna godiya. To yawa. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina tare da Sakina daga Adamawa.
To Malama Sakina, ya Adamawa?
Lafiya lau. Ina bako barka da zuwa.
To yana
Da Allah yana son tambaye bakon nan kan me matsalan ASUU ne. Salary ne ba a biyan su ko da wani allowance ne suke son gwamnati ta biya su? Wanda daban wani wannan kuma damuwarsu daban. In har wani allowance ne, gashi malaman firamare a nan allowance nasu tun wani shekara babban su da biya su 28,000 suke karɓa ma suna zuwa aiki. Bare su masu karɓan 200,000, 300,000, ko tsoron Allah babu a zukatansu. Ba sa tunanin yaran su wato ba sa makarantar shi yasa. Ai handama ne abu, ai malami dai kaga yana tafiyar da university sama da biyar shi kadai. In ba handama ba yayi daidai inda yake mana, wani kuma ya samu aiki shi ma haka salarin ana biya, amma ba za su yi ba.
Eh, Malama Sakina, ɗaliba kike?
Na?
Ke ɗaliba ce ko?
Ni ɗaliba ce, ina Modibbo Adama University.
To ai na ji maganganun naki. Eh, to Allah ya kyauta, bako zai yi mana ƙarin haske akan wannan abin nan naki insha Allah. Ai maganganun nata sun yi kama da ta zauna gida, ta zauna gida.
Ta gaji ba?
Ta gaji, eh. Kaga kamar yadda aka ga ɗaliban sun abin nan. Ina jin dai zamu iya tuna kiraye-kirayen da ke bukatan ƙarin bayani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To bismillah.
Na kwana.
Eh, lafiya lau.
Wa alaikum salam. Na kwana.
Lafiya lau, muna jinki.
Na gajiya.
Ba gajiya, daga ina?
Ka rage akwatin
Ina gaishe da babana Imrana Wadana.
To yana jinki.
Daga Taraba.
To amma ki rage yawa, ki rage karan talabijin din naki, ki dan rage karan yawa. Ki rage sosai da Allah, muna jin karar talabijin din na saki da mana.
Suna ma da wutar
To ki sake ragewa dai. Yawa, rage sosai da Allah.
Gaishe su da ƙoƙarin fassara.
To.
Godiya ta, ina godiya, Allah ya miki albarka.
To madalla. To muna godiya. To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ai wayoyin nan.
Lokaci ya ko?
To ka ɗau na ƙarshe kenan.
To ga kiran ƙarshe da za mu ɗaga a cikin shirin. Bismillah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To da wa muke tare?
Hawwa Suleiman daga nan Abuja.
Wane?
Hawwa Suleiman daga nan.
Oh, Hawwa Suleiman daga nan Abuja. To muna jinki, malama Hawwa.
Eh, ni kawai ina muku fata alkhairi ne.
To muna godiya sosai, muna godiya, muna godiya.
Ita bata wahala kowa ba.
Eh, to madalla be comrade, wataƙila akwai masu cewa ya kamata shugaban kasa ya, ko da yake wancan ma ka shafa kan maganar.
Ai maganar masu tunani babu wani ɗan Najeriya a yanzu dai irin wanda muke gani wanda ke da wannan kishin na gaskiya na hakika, wanda zai ga cewa yau ana yin ɓanna ko kuma abu kaza ya gagare shi, ya ce bari ya tattara ya aje domin a nemo wanda zai iya fiye da shi.
ka ce wahalhalun ne suka
Kuma mutum na farko wanda ya kamata a ce ya yi wannan a ƙasar da shine Janar Muhammadu Buhari, yadda ake kallon shi a matsayin ɗan kishin ƙasa, wanda ke son ƙasa, wanda ke da amana a ƙasa. To shine lokacin da ya zo ya iske abin ya wuce tunanin shi, da sai ya kira ya ce tsakanin da Allah, abin da na ɗauka zan samu ba shi na samu ba. Tunda ai shi a tunanin shi cikin shekara 2 zai gyara Najeriya, ko haka ya ce shekara 2 zai gyara Najeriya.
Wannan abu dai
To da ya iske abin ya gagara, sai ya ce a to abin ya wuce tunanina, da haka ni yan Najeriya ku yahe mani, ni ba zan iya.
Amma ba zai zama abin kunya ba?
Ba abin kunya ba ne. Ai da ban iya ba, da ban sani ba, da ban iyawa, duk bai zama abin kunya ga ɗan adam ba.
Sai dai kasawa din shi ne.
Dan adam, ai shi ɗan adam, ban iyawa, ban sani ba, ban iyawa, ba abin kunya ba ne ga ɗan adam. Alama ce ta cikan ma ɗan adam, cewa da Bahaushe ke cewa ai duk ɗan adam tara yake bai cika 10 ba.
Amma a gaza din kuma shine.
To ai da ka zo, to yanzu da wannan abin da ake wa da Bahaushe ce da muguwar gara kada a fara. Ai da ka zo ka fara a dinga samun matsala irin wannan. Yanzu abin da nake so mu fahimta, kusan sanda mai girma Muhammadu Buhari ya zo da mutunci da martaba da kwarjini kusan kashi 98 bisa 100.
Gaskiya.
Ma ɗauke shi kashi 95. Amma yanzu don Allah in za ka ba da maki nawa ya rage mashi?
Ko Fatima ne?
Kai za ka faɗi. Ai kai da ce ko Fatima?
Yawwa.
In za ka ba da maki nawa ya rage?
Yawwa, eh.
To ni da in samu kaina a irin wannan halin, na taho da mutunci da kwarjini da martaba da waye da waye, yau a waye gari a ce duk mutunci nan ya zube, har ana kira na a kawayen rediyo da talabijin ana Allah wadai, har ana kallo na a hanya ana cewa ba mu so ba mu, ai an shiga uku a lallace.
To a gurguje kuma da akan maganar malaman makaranta ɗin nan, kamar yadda ta faɗa, za a iya cewa handama ɗin ce ko dai haƙoƙin dai suna buƙatar lallai a
Tsakanin da Allah, in ka ɗauki wani faifan, kaga in ka kalla cewa malami guda sai ka iske yana koyarwa a university biyu ko uku ko biyar. To kila waɗancan universities ɗin, saboda muna da sababbin universities, kila ba su da wanda ke da hurumin ya koyar a kan wancan course nashi, da haka sai an ɗauko shi ya zo yana yi. Abin yana da buƙatar kallo da yawa. Na farko, ayin ka lura ana ta yin universities ɗin da yawa domin a rage mutane wahalhalun shiga university, a rage musu wahalhalun yin karatun. To wasu university ɗin dole sai sun yi alkawarin za su kawo kaza saboda suna so su buɗe course kaza da course kaza da course kaza. To da haka in kuka yi alkawarin haka, dole ni ma'aikacin university ne daga 2012 har zuwa 2018. So kaga na san wannan. Kuma ni labour member ne, ni na so chairman ne na Federal University Lokoja. So kaga duk irin wayannan abubuwan na san su duka. Akwai criteria da asibiti da makaranta in zaka buɗe sai kana da kaza, kana da kaza. To da haka dole sai an ciki alkawarin za a kawo, dole kake ganin an ɗauko waɗancan a zo a yi. So amma dole kuma sai sun riƙa haƙuri su ma da abin da ya faru da ya samu da wanda bai samu ba, su malamai kenan. Sannan ita kuma gwamnati tana yi musu ƙarya, tana ɗaukar su kamar shashashu, ba san abin da suke ba, ba ta cika alkawari akan alkawuran da aka yi. To shi sa zaka iske abin da yawa.
Su kuma suna ganin sun fi su ilimi, sun fi gwamnati
Ai sun ma wuce haka. Sannan yanzu kuma in ka kalli abin da 'yan majalisa suke samu na jiha ko na tarayya, Ai ba za ka misalta shi da abin da malamin makaranta ke samu ba, wanda malaman makarantar nan ai su suke tarbiyyantarwa, su suke koyar da kai har ka zama dan majalisa ko ka zama ma'aikacin gidan talabijin ko rediyo ko ba ka zama abin da za ka zama. Amma jiya da suke koma suna wahala na rayuwa. So ya kamata a ce ana duba irin waɗannan abubuwan gaskiya. So abin da wahala.
Comrade, muna godiya ƙwarai da gaske, lokacin yayi mana halinsa.
To wasu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo muku a safiyar yau Laraba kenan, kuma muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da mu. Kuma duka duka anan zamu karkare shirin a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Comrade Imrana Wada Nas, da kuma ku da kuka shigo cikin wannan shiri kai tsaye kuka ba da ta gudumawa, muke cewa mu yi ni lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye.